Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 26.
Bayan wata 4, an kammala gyaran gidan malam, an yi musu falo da ciki biyu a ciki, sai toilet a tsakar gida, an zuba kayan zamani a ciki, sai kicin ɗan daidai shi ma a tsakar gida, wanda aka sanya kicin cabinet da kayan kicin na zamani. An sanya wa tsakar gidan interlock har da 'yan sukar fulawa daga gefe. An fitar wa malam shago ta waje, an zuba kayan provision. Malam ya fara kasuwancinsa cikin nasara da albarka. Gaba ɗaya dai gida ya zama tamkar ba nashi ba. Don ƙofar gidansu ma mai ƙofa biyu. Kayan ɗaki Ami ta sanya masu komai gaba ɗaya dai. Sun haɗu sun gyara gidansu inna sun kwashi lada. Sun fara rayuwar jin daɗi da kwanciyar hankali. Makota dai sai shigowa suke suna masa sambarka. Ami ta sanya direba ya ɗauko su ya kawo su gidansu suka gani. Lokaci zuwa lokaci su Ami suna ziyartar su. A haka zumunci mai ƙarfi ya ƙara ƙulluwa a tsakaninsu. Ranar Asabar, Safwan sun fito a mota shi da Dadi da misalin ƙarfe 10 na safe. Za su je gidan gonar Dadi da ke Marabar Jos. Sun taho daidai wajen gadar Kawo. Go-slow ya ritsa da su, sai ga Salma sun taho tana tuƙa momi. Da sauri suka fara bin cikin motoci suna neman a basu sadaka. Sun kawo daidai motar su, Safwan suka tsaya. Kasantuwar motar mai tinted ce kuma ba a sauke gilas ɗin motar ba, yasa Salma ta ƙwanƙwasa marfin motar. Dadi ya kalli gefensa, Safwan ma haka, sai ya sauke gilas ɗin. Ido huɗu suka yi da Salma ga momi da ke zaune bisa keke, ita ba ta gansu ba. Da sauri Salma ta ja da baya ta kama keken momi ta ja ta suka koma gefe. Jikinta sai rawa yake yi. Ƙwalla ya cika idonta. Momi tana tambayar ta lafiya amma ta kasa bata amsa. Safwan, ka gane Salma kuwa? Ka ga yadda Allah mai da su ko? Safwan ya murmushi. Dadi, ai Allah baya barci, amma duk da haka sun bani tausayi. Bari na kai musu wani abu. Ni ma kaina sun bani tausayi. Mu je su gan mu a tare. Dadi ya ce tare da buɗe marfin motar ya fita. Safwan ma ya gyara fakin ya fito suka nufi inda su momi suke. Momi na ganin su ta ji gabanta ya faɗi, ta sunne kai tana ambaton sunan Allah. Ba taɓa jin kunya da nauyin yin bara ba irin na yau. Ta san ta gama muzanta da ƙanƙanta. Hawaye ya ziraro mata. Dadi ya ce, "Kuma da haka al'amuran ku ya zama, to kin ga hukuncin Allah ko? Ko wannan kaɗai ya isa mai hankali ishara. Allah ya fi mana gaba ɗaya." Duk suka amsa da amin, bakin su yana rawa. Salma ita ma ta kasa haɗa ido da su. Safwan ya ciro bandar ɗin 'yan dubu dubu ɗaya ɗaya guda ɗaya ya miƙa wa Salma. "Ga wannan 50,000 ne, ku siya kayan abinci. Ki jari da saura ki riƙa juyawa. Bara bata kamace ku ba. Dan Allah ku natsu guri ɗaya. In har wani matsatsi ya taso muku na rashin kuɗi, ki kira ni a nan bata ta ainihi da kika santa. Ina amfani da shi. Allah ya sauƙaƙa muku lamarin." Yana gama faɗar haka ya juya zuwa mota. Dadi ma ya rufa masa baya suka wuce. Su momi suka bi bayan motar da kallo suna zub da ƙwalla tamkar ruwan famfo. Suka ƙara jin tsantsar nadama akan irin abin da suka aikata. Haka suka tare Napep ya kai su gida. Bayan mako guda, tun daga ranar da suka haɗu da su Safwan ba su sake fita bara ba. Salma ta yi ƙoƙarin siyan musu kayan abinci, saura kuɗin kuma ta siyo wake ta fara soya ƙosai da safe a ƙofar gida. Da yamma kuma tana yin ɗan wake. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya sanya wa sana'a albarka. Ƙofar gidansu ya zama kullum da taron jama'a. Sun samu rufin asirin Allah kuma sun gode wa Allah bisa wannan sutura da ya musu. Sanadin su Safwan ɗin. Rayuwa kenan. Ɗan hakin da ka raina wata rana shine zai tsole maka ido. Allah ya sa mu dace, amin. Abuja. Su Sahila sun samu hutu ƙarshen zango na karatu, za ta shiga SS2, wanda Ami ta yanke shawarar za ta zana WAEC a SS2 ɗin har ta sanarwa Abba kuma ya yarda. Wannan ta ɗaura da zancen mai da auren Umma. A wannan karon sai Abba ya nuna amincewarsa. Nan take kira wayar Dadi ya ɗauka suka gaisa, kana ya ɗaura da cewa, "Alhaji, kan batun Maryama ce, ina son mai da aurenta in ba matsala. Amma ka tambaye ta ka ji ta bakinta in ta amince." Wani irin in ta amince kuma? Ai abin da ya kamata kenan, amma na ji daɗin haka, Allah ya sanya albarka. Yanzu zan kira su Baffa na sanar masu duk yanda muka yi da su, zan sanar maka. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai Alhaji. Amin, ka kai da iyalin. Sai suka yi sallama, Abba ya kalli Ami yana murmushi. Ita ma murmushin ta mayar masa ta ce, "To ko kai fa? Ai a mayar da auren shi yafi, sai ta zo mu zauna mu ci gaba da aikin lada. Amina, Allah ya miki albarka, ya baki aljanna madaukakiya. Hakika kin gatanta ni da yawa bisa ga irin alkhairorinki gare ni. Kina da babban matsayi a zuciyata." Alhaji, kar ka damu, ni duk abu guda ne. Mu je ka ni da kai duk abu guda ne. Mu je ka samu ka karya, kar ka yi lattin aiki, fita aiki. Abba ya miƙe yana sanya mata albarka suka nufi falo. Bayan kwana 2, Babba ya amince da komawa auren Umma ya kuma sanya bikin mako guda tare da tarewa. Domin ya ce ba sabon abu ne ba, babu wani shiri da za a tsaya yi. Umma ko da ta samu labari ta yi matuƙar farin ciki domin abin ya zo mata a bazata. Amma in ta tana da cewar za ta yi zaman kishi da Ami sai duk ta ji ta sale. Mama Hauwa ce take ta ƙarfafa mata gwiwa har ta soma 'yan gyare-gyare.
Umma ta je ta sanarwa gidan mai anguwa aurenta, sun yi murna sosai da alƙawarin halartar bikin. Umma ta samu Dadi a ɗakinsa ta zauna ta ce tana son sai da gidanta, in ta koma Abuja ta soma business da shi, amma tana neman shawararsa a kai. Nan take amince, ce shi zai ma sai wa baba mai gadi gidan, ya bata kuɗinta har da riba ma. Sai ta soma juyawa kuɗinta, ta murna sosai da godiya ta tafi. Dadi ya sayi gidan da kuɗi mai albarka, ya kira baba mai gadi ya danƙa masa takardun gidan halak malak. Baba ya shiga yin kuka da godiya, shi dai kam ya tabbatar da alkhairi danƙo ne, yana bin mutum ne duk inda yake, ya tabbatar da zaman amanar da ya da su ne ya jawo masa wannan alkhairi. Dadi ya ba wanda suke cikin gidan notice ɗin wata 3, in sun tashi zai gyara baba su koma ciki can da iyalinsa. Dadi bai tsaya nan ba, har gidan mai anguwa ma ya je, ya ba shi maƙudan kuɗi tare da sanyawa aka gyara masa gidansa. Ranar Juma'a aka mai da auren Umma da Abba. A ranar kuma su mama da danginsu na Maiduguri suka raka Umma gidanta da ke Abuja. Murna wajen Salat ba a magana, duk da tana ɓoyewa saboda Ami, amma fa baya ɓoyewa. Saboda fuskar da kawai za a kalla a shaida tsantsar farin cikin da take ciki. Ami kuwa danginta sun zo daga Kano sun taya ta tarbar su Umma. Zara ma dai ta nuna murnarta domin yanzu ta saki komai, ta sauya halinta. Har Khadija ta gayyata ta zo masa biki tare da Salat. Suka yi komai, duk da Khadija tana jin mugun haushinta akan raba ta da Bilal da ta yi. Washe gari gaba ɗaya baki ɗaya suka wuce gidan da ya rage sai su Umma da Umma, Ammu da Umma da yara. Abba a ranar ya angwance, suka ƙara kafa sabon rayuwa mai cike da aminci. Ya tara su ya masu nasiha gaba ɗaya, ya kuma haɗa kansu. Gida zama cikakken family guda ɗaya. Bayan mako 2, Bilal bai samu zuwa bikin ba, sai bayan mako 2 ya zo akan dalilin ya samu hutun mako guda a gurin aikinsa. Ya samu tarbakon Umma domin Ami ta ce ta bar mata shi, tana da nata 'ya'yan Amir da Safwan. A wannan dawowar ne ya ƙara tuntuɓar Abba da zancen aurensa da Salat. Abba ya ce zai tara su akan maganar. Da daddare Abba ya tara su gaba ɗaya a falonsa, duk suka zauna akan babban kafet da ya mamaye tsakar falon. Abba ya buɗe taron da sallama, ya soma da cewa, na tara ku ne a nan akan batun Bilal. Suhaila, ina son in ji ta bakin ki, shi kina son sa? Suhaila ta ci gabanta ya faɗi, ta sinne kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Kuka take so ta yi, amma saboda kar ta ɗaga masa hankali ya sa ta shanye hawayen. Suhaila, baki ji abban ku yana magana ba ne? Ni fa a nawa ganin babu zancen tsayawa a ta bakinta. Wannan abu na gida ne, tuwo na mai na za a yi, cewar Umma. Ami ta kashe ta da cewa, a'a Umman Salat, a bari dai a ta bakinta. In ba ta so ba za a yi mata dole ba, sai ya nema wata. Inda so samu nema ni da an aje zancen nan an bar ta yi karatunta. Abba ya murmusa ya ce, Hajiya, ai aure baya hana karatu. Na fi so ma su yi a ɗakin mijinsu ita da Zara. Kin yi shiru ina magana. Ko kuma shirin naki amsar kenan? Cikin rawar murya Sale ta ce, Abba, duk abin da kuka yanke a kaina daidai ne, ba ni da zaɓi. Tana cewa haka ta miƙe ta bar falon saboda wani irin kuka da ya tunuko ta. Bilal ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi, tana sakin murmushi tare da yi wa Allah hamdala. To masha Allah, abin ya zo da sauƙi. Ke Zara, sai ki gaya wa Mustapha su turo a tsaye da magana. Cewar Abba. Ami ta ce, wanda Mustapha kuma bayan sun rabu? Sai dai yanzu fa ta gaya mana waye gwaninta. Ke Zara, kin ji abin da Amin ku ta ce? Yaushe hakan ya faru banda labari? To yanzu sai ki faɗa min waye gwanin naki. Zara ta sanne kai tana dariya ƙasa ƙasa, ta ce cikin kunya, ni yaya Safwan nake so. Tana faɗar haka ta miƙe da sauri tana ɗaki tana dariya. Su ma suka raka ta da dariya. Ami ta ce, ka ga mara kunya ko? Bari ta faɗa lokacin ta ne ai, kuma na yi farin ciki sosai da haka. To wai ma yaushe suka fara soyayyar ne? Alhaji a bar tone tone. Azance dai ya ƙare tunda sun haɗa kansu, cewar Umma. Nan dai suka sanya wa abin albarka. Abba ya ce zai haɗu da Dadi akan zancen yana so a yi bikin cikin wannan lokacin. Suka rufe taron da addu'a. Bilal ya isa ɗaki cikin farin ciki. Sai wani hasashe yake yana hango kansa a ango. Sadar ko ta yi kwanan kunci domin yadda ta ga dare haka ta ga rana. Ba ta taɓa jin son Bilal ba a ranta, abu guda ne ya tsaya mata a rai shine Safwan, tana jin ba za ta iya rayuwa da kowa ba in ba shi ba. Bangaren Zara ko ita ma ta kwana cikin farin ciki duk da tana fargabar abin da Safwan zai ce, tunda ta san kalmar soyayya bai taɓa gilmawa a tsakaninsu ba. Amma a ƙaramin tunaninta Safwan ya fanci irin sanin take masa, kuma a ganinta ba ta da wani makusa da zai ce bai santa. Bayan kwana 2, Kaduna. Abba ya isa Kaduna ya samu Dadi zancen auren su Silent. Bai tsaya wata wata ba ya nuna amincewarsa tare da yanke ranar biki wata guda masu zuwa. Abba ya na'am da hakan ya kuma nuna jin daɗinsa sosai. A nan dai suka tsara yadda shagalin bikin zai kasance, inda su Abba za su tattaro daga Abuja su dare a Kaduna gidan Dadi. Dukkan dangin su za su haɗu a nan a yi hidimar bikin baki ɗaya, har sai an kai amare ɗakin su kafin za su koma nan Abuja. A haka suka rabu. Dadi ya kira mutanen Maiduguri ya sanar musu. Haka Abba da ya isa gida ma Ya kira su Baffa Barde ya sanar musu. Dukkaninsu suka yi murna da sanya albarka. Da daddare Dadi ya kira Safwan ya shaida masa duk abin da ke faruwa. Safwan ya shiga kallon Dadi a razane da jin abin da bai yi zato ba. Dadi, ni ba soyayya nake da Zara ba fa. Kalmar so bai taɓa shiga tsakaninmu ba. To kuma mun riga mun yanke magana ba, ka yi haƙuri ka aure ta. Amma Alhaji, da an bar shi ya kawo zaɓinsa, tunda dai ya ce ba soyayya yake da ita ba. Ana so a takura wa yaro na gaskiya. Cewar mama tana duban Dadi. Ka yi haƙuri Safwan, na riga na amsa masa cewar na amince. Har mun tsaye da kwanan biki ma. Hajiya ki tausase shi, kar ya sa na ji kunya. Duk da a aurensa na farko shi ma tursasa shi na yi. Wannan karan ba zan tursasa ka ba, amma ina so ka fidda ni kunya. In kuma ka ce baka so, ba zan maka tilas ba. Amma ka je ka yi tunani, za ka iya tafiya. Safwan ya ɗago idonsa da suka yi ja saboda tashin hankali. Duk hukuncin da ka zartar a kaina Dadi, na amince. Ka cancanta, kai komai a kaina. Mama kar ki damu, a fara shirye-shiryen bikin. Yana cewa haka ya miƙe ya soma tafiya yana share ƙwallon da ya kasa riƙe su. Dadi da mama suka bi shi cikin tausayawa. Hauwa, a zatona tun da yarinyar nan ta ce shi take so, suna soyayya da Safwan ne. Ashe na yanke hukunci cikin sauri. Bana so na takura su a karo na biyu. Ina so ki bincika min wace ce yake so. In ya so sai mu aura masa biyan. To shikenan Alhaji, Allah ya shige mana gaba. Ya amsa da amin yana gyara kwanciyarsa bisa tirisita. Bangaren su Salma tana ta sana'ar sai da kosai, Allah ya sanya mata albarka. Sai zuba ciniki take, alhamdulillah yanzu sun samu rufin asiri. Suna zaune a tsakar gida suna hira suka ji an yi sallama, an shigo gidan cikin hargagi. Momi ta ce, "Asabe, ke ce a gidana? Ashe rai kan garai." Asabe ta karaso tana murmushi, sanye take cikin atamfar riga da zane, sai hijabi wanda ya wuce gwiwarta. Da an ganta an san tana cikin kwanciyar hankali. Ta samu gefen tabarma ta zauna tana kallon Momi. Ni ce dai Asaben da kika sani, Hajiya Kubura, kuma kin san na san da wannan gidan naki, duk inda zaki shiga a Kaduna bai wuce nan bai wuce na. Ya rayuwa? Sai alkhairi, kin ga da na riski makomata tun a duniya ko? Ta magana tana matsar kwalla. Haba Kubura, ki daina tuna baya, kowa ya ganki ba sai ya tambaya ba, domin tuni ruwa ya kare wa ɗan kada. Salma, ya kike? Ba mu gaisa ba. Ta kare maganar ga Salma, ta amsa tana dire mata kofin ruwa a gabanta. Sai ta samu gefe ta zauna. Asabe ta ci gaba da cewa, kin ga na koma garinmu ko? Na nemi yafiyar iyayena. Suka yafe min ma na zauna a can gidan kakana na Istibra'i. Cikin ikon Allah na fara sana'ar sai da waina a ƙofar gida. A nan Allah ya haɗa ni da ciyaman ɗin garinmu. Da farko ya nuna mu yi rayuwar watsewa, na nuna masa babu wannan a kaina. Da ƙarshe ya ce zai aure ni kamar wasa, magana ta yi ƙarfi. Aka ɗaura aurenmu, yanzu ina nan Kaduna gidansa da ke Malali, ina tare da matarsa ta uku. Ta farko da ta biyu suna garinmu, ni ce ta huɗu. Alhamdulillah, Allah ya man sutura ya haɗa ni da miji na gari, kuma ina zaman lafiya da matarsa. Na mai da hankali wajen bautar Allah da istighfarin Allah ya yafe min bisa ga mummunar rayuwar da na aikata a baya. Kin ganki fa har da mota ta Kin ganki fa har da mota ta Civic mai ƙofa ɗaya da ita ma ta zo tana ƙofar gida. Mummy ta sauke numfashi tana jin daɗin ganin Asabe a wannan yanayi. Ji ta dama hannun agogo zai koma baya ta sake gina sabon rayuwa mai cike da tsafta da gaskiya a gidan Dadi. Hawaye sako mata ce, na yi miki murna Asabe. Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Ki taya ni da addu'a Allah ya yafe min kurakuraina. Kar ki damu Kubura, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Suka amsa da amin. Daga nan suka shiga hirar duniya sai yamma Lis Asabe ta bar gidan. Ta ba su 5,000, Momi ta amsa har da kukanta. Allah kenan mai yin yadda ya so a da. A da ita ce take ba wa Asabe kuɗi. Yau gashi rayuwa ta juye masu, Asabe ce ke bata kuɗi. Har waje suka raka ta kusa da motarta suna mata godiya. Asabe ta wuce cike da jin tausayin halin da suke ciki a ranta. Abuja. Tunda Sale ta ji cewar Zara Safwan za ta aura ta ƙara dabarcewa, ta zama shiru-shiru ba ta yin magana sai ya zama dole. Allah Allah ta dinga yi hutunsu ya ƙare ta koma makaranta domin zaman gidan ya gundare ta. Ta yi kuka har ta gaji, da ta ga ba sarki sai Allah sai ta sadu ta duƙufa addu'a da roƙon Allah akan ya sa mata haƙuri da dangana akan auren Bilal. A cikin 'yan kwanaki 2 ta ɗan samu natsuwa ta saduda. Sa'ami da Ummu kuwa sun shiga shirye-shiryen biki ba kama hannun yaro. Kullum su ne cikin zariya zuwa kasuwa, kasantuwar bikin an sa ba yawa. Bilal ya gama hutunsa ya koma Kano cike da farin ciki. Duk da dai ya taho da damuwa akan rashin samun fuskar Salih. Gaba ɗaya tun da aka sanya maganar bikinsu ta ɗauke masa. Ko magana ma ba ta yi masa. Hakan baya yi masa daɗi, amma in ya tuna da za ta zama mallakinsa sai ya ji kwanciyar hankali. Suna ganin shine zai koya mata soyayya dan ya shawo kanta su yi rayuwar aure mai daɗi. Ba abu ba ne ba mai wahala a gunsa. Kaduna. Mama ta yi ta yi Safwan ya gaya mata wacce yake so amma ya ƙi. Dole ta haƙura ta ƙyale shi ta lamarinsa da addu'a. Safwan ya koma baya cikin walwalarsa, ko abinci baya iya ci sai ruwan ti. Yadda yake jin ɗacin auren Zara a zuciyarsa Bai ji irin shi ba a aurensa da Salma. Ya matsa wa kansa da yawan tunani wanda har hakan ya soma barazana ga lafiyarsa. Yau wanda ya tafi wurin aiki jiki ba ƙwari, tamkar marar lafiya. Ya kwana ba barci, ya matsanta wa kansa da mugun tunani. Duk kuwa akan yadda zai rabu da soyayyar Suhailat. Ya yi kukan har ya gode Allah. Tunda ya samu guri ya zauna ya kasa taɓuka komai. Kiran Zahra ne ya shigo wayarsa, ya duba ya gani. Nan take ya ji wani irin ƙululun baƙin ciki ya dira masa a rai, sai ya ja tsaki. Yanzu kwata-kwata ya daina ɗaukar kiranta, duk yadda za su yi communicating ya datse shi. Hawaye mai zafi ya sauka kuncinsa yana kallon kiran har ya katse. Bayan minti 2 kira ya kuma shigowa kamar ba zai duba ba. Sai ya ɗauko wayar ya ga sunan da ya sanya wa Salih a kan sikirin, My Blood. Da sauri ya ɗauka ya ƙara a kunnensa. Sun ɗauki kusan minti 5 babu wanda ya magana. Daga bisani Suhaila ta soma shishshekar kuka. Za ki fara ko? To in har baki da abin cewa ki kimtse wayar kawai. Ya yi maganar cikin sanyin murya. Suhaila ta ɓarke da kuka tana cewa, "Yayi Safwan, ba na son auren Yaya Bilal, ka taimake ni. In ba ki son sa to waye kike so?" Suhaila, haƙuri ya zama dole domin ni ma kin san ba son Zara nake ba. To amma ya muka iya tunda hakan iyayenmu suka zaɓa. Sannan ki riƙa duba halaccin Ami akan Abba da kuma irin riƙon da ta yi mana. Bana bata cancanci mu ci bata cancanci mu ki ahalinta ba. Wannan dalilin ya hana ni bijirewa auren. Mu yi addu'a Allah ya sa hakan shine alkhairi. Ya ƙare maganar yana tari, ya yi sauri ya dafe gefen zuciyarsa saboda wani irin azaba da ya soke shi. Ɗumi ya ji a hancinsa, ya yi saurin kai hannu ya duba, sai ya ga jini ne, inna lillahi. Ya ambata a zuciyarsa. Sale ta kira sunansa, "Ya Safwan, na haƙura, Allah ya yi mana jagora, amma ba na son auren nan." Salid ya isa ka, yanzu kina ina? Ina gadon. Oke ya ce mata sai ya katse wayar. Sale ta wayar da kallo sai ta girgije kai tana share ƙwalla. Ni dai haka rayuwa ta zo min, daga wannan kuma sai wannan. Allah ka sa na ci jarabawarka, ta ce a ranta. Tana mai kallon tsuntsuwa da ke saman bishiyar kwaiba. Safwan farin hankici bai ɗauka ya sanya a hancinsa. Ya tare jinin da ke gangaro masa daga hanci. Haɓo yayi wanda tun sanya bikinsu yake fidda shi ta hanci. Ya matsa wa kansa da mugun tunani wanda ya haifar da yawan aikin da zuciyarsa take yi ne ya kasa kwantarolin jinin. Saboda jikinsa akwai wadataccen jini. Shi yasa yake zubar da jinin ta hanci. Babu wanda ya san halin da yake ciki sai shi kaɗai, kuma ya ƙi zuwa asibiti. Miƙewa ya shiga toilet ya gyara jikinsa ya fito. Ya ɗauki key ɗin mota ya wuce inda ake hawa jirgin ƙasa. Ya siya tiket ya wuce Abuja. Abuja. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.